Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me ke faruwa a duniya kuma explained. Kasar Iran ta jefa wani sako mai zafi zuwa ga wasu ƙasashe da kuma zuwa ga Donald Trump. Sa'an nan kuma ƙasar Israel ta zo ita kuma tana neman wani taimako, taimako ne ta ce wai ai saurin bata wannan taimako. Ta kasa kuma shugaban ƙasar America Donald Trump yana tambayan mutanen da ke cikin gwamnatin shi wai me yasa Iran ba ta ja baya ba. Wannan tambaya ne da yake ya ba wannan mutane mamaki. Su kuma suka ce wai suna tambayan kansu me yasa Iran ba ta ja baya ba. Yana tambayan kansu, yana tambayan su, su kuma suna tambayan shi. Yanzu kai na akwai magana. Yanzu yanzu na Fuad Umar ya sallama, ka kira abokan na arziki ka gaya musu mun zo mu explain things, mu breaking shi down yanda za ka fahimce, yanda za su fahimce. Yanzu nan let's go, mu tafi, mu tafi, mu tafi, mu tafi. Na masha Allah, duk inda kuke sauraron ma wannan lokacin na fata kuna lafiya, musamman kuma waɗanda suke ɓangaren duniya inda ake rashin zaman lafiya, musamman kuma Iran. Mu yi shi da sauri-sauri mu tafi, zan sassake ni yadda ya kamata. Wato President Masoud Pezeshkian na Iran ya yi magana yau. Maganan kuma sako ne mai ma'ana, mai zurfi, mai nauyi, mai zafi. Ya raba kuma saƙon gida biyu. Bangare ɗaya yana zuwa ga Qatar, Saudi Arabia, Oman da su UAE da Bahrain da sauran ƙasashe su Kuwait da suke cikin Middle East. Ya ce wai ƙasar Iran ya kamata wannan ƙasashe su fahimce ta. Wai suna nan da zamansu aka kawo musu hari. Kuma waɗanda suka kawo hari ko ƙasar America ne da kuma ƙasar Israel. In ji Masoud Pezeshkian ya ce, wai a matsayinsu shugabanni cikin Iran, wai hakki ne su tanka domin mai su kare kasansu da mutanenta. Wai wannan ƙasashen nan na Middle East wai sun yi sakaci, sun bari an doki kasansu, iskansu, tekunsu, ana kawo ma kasarsu na Iran hari. Ya ce wai dalili kenan abin da ya sa su kuma suke jefo missiles yake shigo wannan wuraren. In ji Pezeshkian ya ce, in wannan ƙasashen duka aka waye gari sun bar ba da dama da izini a yi amfani da kasansu, iskansu, tekunsu ana kawo ma Iran hari, in ji shi ya ce su kuma sun yi alkawali ko missile ɗaya ba za su jefa ya shigo cikin territorinsu ba, in ji Masoud Pezeshkian. To she juya kuma ya fuskanci Donald Trump. Shi President Pezeshkian ya gama President Trump wai labari ya kai gare shi, domin shi Trump ya ce yana jira Iran ta mika wuya ta daga hannu. In ji Masoud Pezeshkian ya ce, wai ya kai Trump, wai wannan fahimta da kake da shi na yin wannan maganan nan da ire-irenka, wai har ku koma cikin kabarinku ba za ku gan wannan abin an yi ba. In ji Pezeshkian ya ce wasu Iranawa ba zancen su daga hannu su mika wuya, wai ba su cikin tsarinsu. Amma da in shi Donald ya yi sauri ya gane haka nan, wai zai taimake shi. Amma in ya kiye ne, to wai ci gaba yana yaudaran kanshi. Bai jima ba she Donald Trump ya fito. President Donald Trump ya mai da martani. Ya ce wai ko haka za yi. Ya ce masu Iran wai yau su jira, zai mai da martani mai zafi, zai kawo musu hari wanda tafi na jiya da tun farkon da aka soma wannan yaki zafi da nauyi, wasu jira su gani. Ya ce wai a shirye yake ya ci gaba da yaƙin nan har in ba su mika wuya ba, sun ce sun yada su yi abin da yake so ba. Iranawan suka ci gaba suka gaya mishi wai yana cikin wannan yaudaran da shugabansu Pezeshkian ya faɗi musu, amma ya ci gaba da yin wannan abin nan. Ya ci gaba, amma su kuma sun ci gaba da kare kansu. Akan haka sun ci gaba da suna jefa ma junansu. Iran kuma tana jefawa duk inda aka jefo mata tana jefawa wurin nan. In ji ta take wai ƙasashen da take jefa musu duka wannan ƙasashen nan sun bari ana amfani da su ana kawo mata hari. In suka daina ba da izini ana kawo hari a cikin ƙasashen nan, wasu kuma sun bar kai musu hari. Ta wannan ɓangare kenan. Sa'annan kuma kasan Israel ta zo America tana neman taimako. Ta ce ma Donald Trump wai gaske makamanta ya je kasa, tana need a bata sabon makamai.
Abin da yasa ta ce wasu na jefawa da sauri-sauri, har yanzu kaɗan ya saura. Ta Donald ya ce wai da sauri-sauri a bata taimako makamai na $118 million domin a ci gaba da kai harin nan. To wannan yana cikin abin da muka yi bayani a farko a nan Qibla FM da na gaya muku Donald Trump zai kai harin nan ya bari ya yi zafi domin yana so ya yi nasara da tsauri domin ya fita cikin yaƙin nan. Shi yasa bai yin shi kaɗan kaɗan. She na ce ya je ya yi ƙoƙari ya jefa domin me? Domin ya kashe shugaban ƙasar Iran gaba ɗai, Ayatollah wato Khamenei. To kuma haka aka yi. Amma da yi haka nan, abin da yake so ne Iran wani lokaci ta mika wuya ta daga hannu. She na ce in dai ya yi haka nan, she Iran ta gan gaskiya an kashe shugabanta, ta abu guda cikin biyu an yi ɗaya: either ta mika ko kuwa ta ce a ya zai fusata ta, ya bar ta yi zafi, ta zo tana mai da martani mai zafi. To na biyun na aka yi, she ta fara mai da martani mai zafi inda yake shiga wurare daban-daban daban cikin Middle East, inda Iran ta ce wa wurin duka akwai bases in America, sannan kuma ana jefa mata hari daga wannan wuraren nan. Wurin na she ba ta lissafin da shi Donald Trump ya yi, ya ba ta lissafin shi, bai samu wannan ba. She na ce na gaba shi zai yi ƙoƙari ne in ba su mika wuya ba, ya ta ci gaba yana kai hari domin wasu mutane cikin ƙasar su yi tashi ce za su juyin mulki. Inda na ce haka ba zai yiwu ba, domin me? Yanda Iran ta shirya kanta, wannan ba zai yiwu ba. Zan yi bayani yanda za a fahimci wannan ɓangare, zan yi bayani wurin nan. Amma shugaban ƙasar Turkey yau ya sake yana kiran manyan duniya, shi wato Recep Tayyip Erdogan, ya ce wai shi dai zaman lafiya yake nema, domin aka ci gaba da wannan yaƙin ga, in ji shi, ya ce wai wannan ɓangaren duniya duka shi an bata shi, sannan kuma duniya ta samu koma baya gaba ɗai, in ji Erdogan. Ya ce wai a samu wani diplomatic solution a bar wannan fadan nan, yana cikin aikin shi. Amma wannan ƙasashe suka ce until a samu wannan bakin zare, za su ci gaba suna kare kansu duk lokacin da haka musu hari. To Donald Trump kuma ta kasa labari ya nuna yana tambayan mutanen da ke cikin gwamnatin shi, me yasa Iran ba ta ja baya ba? Me yasa ba ta mika wuya ba? To nan ne waɗanda suke tare da shi su kuma suka ce mishi wai suna tambayan kansu kullum tun lokacin da aka fara wannan yaki, domin wai an kai hare-hare, an jejjefa mai zafi, a tama wani adadin lissafin abin da aka jefa daga Iran yana nisa gaban abin da aka jefa daga Iraq at the same time period, amma ba samu abin ba. Shi yasa abin yana nuna cewa kaman yana ba su mamaki, yana ba shi kuma mamaki. To yanzu zan yi bayani abin da yasa Iran ba ta mika wuya ba, abin da yasa kuma ba ta ja baya ba. Ga wasu dalilan da zan bayar. Zan explain things yadda za ka fahimce, yadda za ki fahimce. Shi Fuad Umar nake yin nan Qibla FM. Nan Qibla FM ba mu wasa. Bari mu je da ku baya 1979. Wannan shekara Iran aka yi wato revolution, inda sarkin wannan zamani wato Muhammad Reza Pahlavi shi ya gudu ya bar ƙasar, inda Ayatollah wato Khomeini ya zo yi revolution. Da ya yi revolution, shi ƙasar ya shiga hannun shi yanzu. To kasan da ya shiga hannun shi, sai ya kawo wani tsari, wani ideology, inda ya ce zai kafa republic na musulunci. Ideology nan kuma she shirya shi ya aje. To wannan kuma lokaci ya kawo ideology ya kafa kasan, shi ya yi sauri-sauri kuma ya duba shi gan kamar duk lokacin da aka kafa wani sabon kasa da wani wato ideology hakan ga, ba sabon kasa ba ne amma sabon system. She shi a ganin shi Ayatollah Khomeini yana gan dole ne a samu matasa wanda za su kare wannan ideology nan, za su yi alkawali su yi wannan aiki. To da ya duba kuma shirin kamar suna da sojoji, amma sojan zamanin nan suna nan ne na kasa ne gaba ɗai, ba dole ba ne suna da irin fahimta ideology nan ba. Shi gan kamar in ya bar su haka nan, za a yi amfani da su A zo a yi wani juyin mulki wata rana. Shi yasa daga nan she shi Ayatollah Khomeini 1979 na she kafa wannan Islamic Revolutionary Guards nan. She kafa wannan ɓangaren sojoji. Wannan ɓangaren kuma she ya yi ƙoƙari suka kasance dukkansu suna da alkawali su kare wannan fahimta da aka kafa ƙasar nan da shi, ideology na. Shi yasa sunan wannan kuma sojojin kuma su first priority su, aikinsu na farko, su kare wannan gwamnatin nan da ideology nan duk lokacin da aka kawo musu hari. Shine aka kawo hari cikin gida, su za su kare abin nan, gwamnatin nan ya saura. In an fito da hari waje kuma ne, su za su yi. To wannan lokacin she tunani ta wani anya za su samu ƙarfi su yi wannan. To nan ne she bari ƙarfin sojan ya zo hannunsu, ya ƙwace shi daga wancan sojan dan nan, she ma da su kananun sojojin kenan. Manyan nan she kawo su cikin waɗanda suke da fahimta su kare gwamnati nan na Republican nan, Islamic Revolution nan. Shi sa ƙarfin nan kuma da hurumi wanda zai fada ka yi kaza, zai ba da command, shi ya zo da manyan generals nan duka, shi ya zuba su cikin Revolutionary Guard nan. Yanzu wancan ɓangaren sojojin nan ba su da wani wato hurumi, dama su ba da wani instruction a yi wani abu, she manyan nan sun ce a yi. Kuma manyan nan kuma farko alkawali ne shine su kare system nan. Kenan can nan ba su ya su gama yara su yi wani abu she nan. Shi yasa ne ba ji daga Iran a ce wani matasa sojoji da wani Obasanjo da wasu yaran shi sun juya mulki, ko a ce daga Ghana Jerry Rawlings da wani yaran shi sun juya mulki. Bai ba su wannan ƙarfi ba. Ƙarfin ya kawo shi, shi Humaini, Ayatollah Khomeini ya kawo shi ya ba ɓangaren da wancan ba za su yi abin da su Obasanjo suka ta yi daga Najeriya wani shekarun baya da kuma Jerry Rawlings daga Ghana ba. She yi wannan abin nan. She ya ci gaba kuma kamandodin nan da manyan-manyan sirrin kasa wanda za a yi barna da shi da wanda zai kawo musu hari, shi sa kuma hannu wa'annan sojoji guda-gudan na gatin. Wancan kuma suna nan amma dai ba su iyawa. Nan abin da yake so ya yi ne, yana so wata ranar an kawo hari ba za a yi magana da wancan sojojin nan su yi wani barna ba, domin ba su da makaman da zai yi wannan abin nan. Amma da ya raba makaman masu nauyi da ƙarfin ya sa wani hannunsu, to za su kada da wa'an ganga. Kenan wani lokaci aka kawo hari za a yi amfani da su, su kuma su yaki da wancan ɓangare a juya mulki. Shi yasa ne mai da duka shi nan. Shi Khomeini she ci gaba, shi ya tunani Ayatollah Khomeini 79 nan, shi ya gan kaman shi dai gaskiya shi mutum ne, sannan kuma Ubangiji ya ce kowane rai zai dandane mutuwa. Kenan ya kamata su build wani system wanda zai sa in ba shi nan a zaɓe wani da sauri-sauri da zai zauna kan kujeran nan. Nan ne ya kafa wasu bodies kamar su assembly na wato experts, ƙungiya na wato wanda yake su ne masana cikin Iran, su suka san abin, suka san criterion da kake buƙata da za a zaɓe ka ka zamo shugaba na ƙasar baki ɗaya, wato supreme leader su. She shirya wannan abin nan. Abin da ya sa ya yi wannan kuma ne, nan Kibla muna muku bayani ne yadda za ku fahimci abin da ya sa ya yi wannan. Shi Ayatollah Khomeini ya fahimce kaman in bai yi wannan ba, an ka wani lokaci in shi ne ko wanda zai biyo bayan shi, in ya mutu ne ko aka kashe shi ne, an kai watanni ko shekara a ce ana jira zo za a wani zaɓe. To wannan lokacin nan rikici ya tashi, an yi jinkiri, lokaci ya ja, an yi amfani da mutane a bata tunaninsu. Ya sa maza maza ya kamata ana ya zaɓe shugaba da sauri ya replace mai shin nan. To wannan tsarin nan ya yi shi ne domin ya hana wannan abin nan wata rana kada a zuwa fada cikin wannan tarko. Yau gashi nan da aka kashe wato Ayatollah Ali Khamenei a shekarun jiyan ga, gashi nan suna fama yau zuwa jibin ga za su zaɓe replacement da sauri.
Amma inda wasu ƙasashe ne aka kashe shugaba, za a doki wata 3, wata 6, shekara 1 ana jira a zo a yi wani zaɓe daban. Wannan lokaci na shi siyasa ya zo cikin a raba hankalin mutane. A fahimtar shabin da ya sa ya kafa wannan system nan kenan, shi aje wannan kuma. Shi Ayatollah Khomeini 1979 guda gudan shi gan kamar ya kamata in dai mutane zai samu su ba gwamnati wato goyon baya da kuma da su saya ma gwamnati, ya kamata waɗanda yake gani wata rana za su kawo musu harin nan, kar ya kasance su za su ciyar da Iran. Nan ne ya ƙwace mai da filayen mai, arzikin Iran duka ya sa hannunta, ita ta sayar da mai, ta ciyar da mutanenta, ta yi gine-ginen da za su yi bacci ciki, ta kawo musu hospitals inda za su jinya, ta kawo musu technology za su ci gaba da shi. Wato ababen da ya kamata a yi makasa su yi makansu, domin a ganin shi inda aka ka hari wata rana, in su suke baka abinci, za su kulle hanya abincin nan, su sa ƙasar ka yunwa. To mutane kuma yunwa ya kama su, kuma suna su juya ma gwamnati baya cikin gida. Shi yasa kenan ya kamata su yi reliant sosai cikin gidansu, su ciyar da kansu. Shi yasa ka duba Iran, da kuɗin mainta take sayarwa take ciyar da mutanenta, take gine-gine, take gina hospitals, duka tana yi ne. Ba ta cikin ƙasashen da ke karɓan taimako wurin America, wurin Canada da sauransu. Da kenan da aka kai harin ga da an yanke wannan abin, an kara sa musu zafi. Shi yasa su sun saba zama su yi kansu. Yana cikin abin da yake taimakansu har wa yau, ba su mika wuya ba, ba su ja baya ba. Shi Ayatollah Khomeini guda-gudan da ya kafa revolution na 1979, shi kuma gan kaman yanzu kuma aikin shi na gwamnatin shi sun je duniya, sun fita nisa. To duniya kuma ya kamata ya samu abokannai, abokannan da yake duk inda waɗanda za su kawo hari wata rana za su je su ƙoƙari su bata su, su bar a pass wani doka domin a cutar da su. Wannan abokanan kuma kasance suna da wani iko, wani suna fada a ji, in aka je wurin na su masu faɗi a ji, kar a cutar da su. Nan she Iran ta kafa abota da wasu mutane ɓangare ƙasashe da su China da Russia da wasu bangarori ta kafa domin wannan abin. Yau in ka duba United Nations, America tana so a samu wani resolution wurin nan, wani dokan da zai bata dama a ce Iran tana kan ba ta kan daidai da sauransu, amma China da Russia sun ƙi yarda yi wannan. Kagan ya samu wannan vision kenan, ya ga nisa, ya yi kallo, ya gan kamar abin yadda zai zo kenan. She build wannan abin na wurin nan kuma domin ya samu wannan say daga UN. Yau gashi na ka je UN duka baya pass wannan abin nan, she dai abin da za a zo a sa interest in Iran kuma ciki, sannan Russia da China su yadda wurin kuma she wannan aikin nan. Banda wannan kuma she gan kaman ya kamata kuma wurin fadan ya tashi, fada ya tashi, an aka kawo musu, ya kamata suna da bangarori daban-daban da su kuma za su ta ja hankali wanda zai kawo musu fada. Nan ne suka gan kamar akwai wasu mutane waɗanda su kuma suna fuskantar matsalan da su yan Iranawa suke fuskanta, bari su duba su taimaka musu, ya so su share interest na kare junansu, ko kuwa wani abu ne in ya taba ni ya taba ka, zan taimaka maka. Nan suka shiga su Lebanon, suka shiga ta cikin shanin Palestinawa, suka gan kamar Palestinawan suna fuskanta irere wannan barazana da su Iran suke fuskanta. She suka gan kamar waɗanda su Palestinawan su, according to Iran, suke zaluntar Palestinawan, suna gan kamar wannan mutane guda gudan za su kawo musu hari wata rana ko za su fitine su. Shi yasa bari su taimaka ma Palestinawan nan su samu 'yancin su ta wannan ɓangaren nan. Sun tanye su, su samu 'yanci kuma sun samu abokannan kuma wannan ɓangare. Aka kuma suka yi daga ina? Daga Lebanon. Muna tafiya nan kan Qibla FM, Fuad Umar ke faffasa muku maganan nan. Banda wannan, Iran kuma ta fahimce kaman cikin ababen da ya sa ba ta mika wuya, ba ta jan baya, da ya sa fadan ke ja yake ba Donald Trump mamaki, nike ba ku wasu dalilan. Iran ta fahimce kuma kaman Wato abin da ke sa a yi fushi da yaki yake kawo ma waɗanda za su kawo hari wato koma baya shine bashi. Bashi. Bi ma'ana yaki inda ka mata bar wannan yaki ko hari ta bari ya yi maka tsada sosai, ka yi asara. She ta zo da wato sadi ta shirya makaman da suna barna kuma suna nan araha za su ta shiryawa, amma kai ya yi maka tsada sosai cikin yaki. Shi ne ta shiga cikin sha'anin su drones, a shirya maka drones da yake ta doki, tana da technology da ta doki $10,000 ta shirya maka drone da yake yana mungun barna in ya zo ya harba maka. Amma kai in za ka harbe wannan drone nan, ka kashe kuɗi 10 million ka harbe ɗaya. Ka cost, ka spend millions of dollars kana harbe su. Kafin sati ya wuce ka spend billions. To wannan kuma in ka duba yana cikin abin da ya sa banda shi Donald bai samu ta ja ba, ita Iran ta ja baya ta mika wuya ba, asara kuma kuɗi da ake kashewa kan wannan yaki yana karuwa. Kagan shi Ayatollah Khomeini nan duka yana cikin abin da ya hankali tunanin shi ya bashi yana nan zuwa, yana cikin wannan strategy nan. Shi yasa yana cikin suka spend kuɗi suka tura shi da kyau. Banda wannan kuma she ya duba kuma unguwansu nan ina kuma ne ake buƙata kuma su kuma za su doki wannan wurin su protect interest su da shi. She gan kaman tekun nan da ke kusa da su, Strait of Hormuz, duniya ana tallan mai wurin nan sosai. Wani lokaci quarter or more wato mai na duniya yana bi wurin nan. Wurin kuma she suka samu kuɗin da suka sayi makamai kan kanana na mines da sauransu, da kuma wasu missiles da yake ba su da tsada a yi, amma suna su cutar da jiragen ruwa na mai. Iran ta samu wannan, tana ta zuba su cikin tekun nan ya kai kamar watanni, shi an zo ana fama a kowai sai ya kwashe. Yanzu ta shirya wannan domin mai wannan lokacin kuma economy duniya zai samu koma baya. Bi ma'ana tana so in an kawo hari ya yi zama maka koma baya, ya yi tsada. Nan kuma strategy kenan, strategy kenan, strategy nan kenan. To shi Ayatollah Khomeini, abu na gaba Fuad Umar ke bayani kan wannan shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained akan Kibla FM. Abu na gaba, shi Ayatollah Khomeini da ya zo kafa system Iran, shi gan kaman wasu da za su kawo hari nan ko mutanen wajen sun kawo hari kan kasa, wata rana sun kawo shi, za su yi amfani su duba wato abin da ake kiran shi opposition. Kamar ka duba akwai PDP, menene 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 menene, sai su yi amfani da su. To wannan kuma bar aka shirya, ya shirya systemin nan yanda ba da political power ake aiki ba. Sannan kuma waɗanda suke da political power nan za a cire su cikin waɗanda suka yi wannan alkawalin nan da rantsuwa su kare wannan systemin nan. Su kaɗai ne za su zama suna opposition ko suna kan mulki. Bi ma'anan ka je bayan ka duba yanda tsarin yake, duk wanda ya kasance ya zama president na Iran duka yana cikin waɗanda suka yi wannan alkawalin nan. Kenan Iran babu opposition, sai da a ce cikin waɗanda suka yi wannan alkawalin nan da ya yi nasara ya zama president, da bai nasara ba, wannan akwai. Amma opposition da aka sani kamar PDP, APC daga Nigeria ko Ghana, NDC, NPP, su a ce kamar ba sunan su dai independent ne samson. Iran bai shirya shaka nan ba. Shi yasa wannan kuma ya sa Iran ba ta jan baya, ba ta da wannan internal opposition da za a ce kaman in yau a ce in ba sunan nasu sun ready su zo su replace. Kama a ce yau ba Bola Tinubu, shi a ce kaman yan PDP su a shirye suke sun karɓi, yasa bari a taimaka musu Iran domin su suna da wani ideology daban. A'a, Iran suna sunan ɓangarorin nan guda biyun duka iri abu ɗaya ne. Yana cikin abin da yasa Iran ba ta jan baya, Ake kuma saye fadan kuma ba samu abin da ake so da sauri. Kuma mutane cikin gidan da Donald ke fada yana fata su samu wanda za su tashi su ce kamar su ɓangare kaza ne su sun zo, babu wannan abin kuma, domin system da shi wato Ayatollah Khomeini ya shirya nan kenan, yana cikin wannan abin nan. Shi yasa wannan su gwamnatin Iranin nan sun doki shekara 47 years suka shirya kansu. Kullum lissafinsu an kawo musu hari wata rana, an kawo hari wata rana, 47 years. To ta kaka za ka expect shi Donald Trump da ake gan kuskuren shi kenan, ya doki abin lightly, amma su sun doki 47 years suka shirya kansu su kare kansu. Bi ma'ana su inda suna da makamai ne, sun san sun je jefa. In makaman ya je kasa, sun sa abin da ya kamata su yi na biyu, in ka kai na uku, suna da wannan duka 47 years suka shirya. Shi yasa bayan an bata gine-gine, wasu hospital da menene, dukkansu suna cikin harbawa, suna jefawa missiles nan daga Iran. In aka jefa musu su jefa nan, duka yana cikin wannan system da shi Ayatollah Khomeini ya kafa 1979, wanda kan system nan duk waɗanda suke fada a ji a cikin ƙasar Iran su yi rantsuwa za su kare wannan system nan, kuma ba wani internal opposition da zai hana su ke kai zuwa zai shiga gabansu. A shirye suke from that angle, a shirye suke. Sa'an nan kuma da aka kawo wannan harin kuma ya hada hankulan wasu mutane waɗanda ba su ƙaunar ma gwamnatin ma, sun fara gan laifin waɗanda suka kawo hari. Kenan wannan harin yana ba da opposite effect, yana sa mutanen da ake fata su juya ma gwamnati suna samun kuma fahimta kamar gwamnati ma ita ma tana ƙoƙari ta tare wannan missiles nan, isa su suna sympathize da gwamnati nan. Abin ya je opposite, ya je opposite da abin da shi Donald yake buƙata clearly. Duba abin da yake fata kenan ba. Ce sa yanzu mu na ina fata yanzu ga na yi bayani, na breaking shi down yanda za ka fahimci abin da ya sa Iran ba ta mika wuya ba kuma ba ta ja baya ba. Ki ababen nan kenan. Shi yasa wannan abokananta suna nan tare da ita diplomatically, sojojinta na gida suna nan tare da ita, shugabannin duka suna nan tare kan fahimta da su ci gaba da fada. Bina ba wani ɓangare da za ka samu ka shiga cikin gidan ka rarraba, domin system na yana aiki yanda shi Ayatollah Khomeini ya yi wannan zurfin tunani ya kafa system nan. Abin yana play out haka nan. Banda wannan kuma, shaida ya kafa ya kare, an ran da ya rasu, suka doki 47 years tun lokacin da ya kafa nan suna shirye-shirye yanda za su kare kansu in ranan ya kai. Shi ana wa ana zama, ana zama, she gashi ranan ya kai, shaka ka musu wannan harin nan. Gashi kuma su kuma suna mai da martani, suna kare kansu, suna mai da martani. Ina ga muku all the time nan Cable FM muna bayani ne, muna break things down yanda za ka fahimce, yanda za ki fahimce, yanda abin zai fito maka karara. Ina fata da ikon Allah na yi wannan aikin nan. Ba da jima ba mun dawo mu kawo muku more presentation, mu break muku things down, ku kara fahimta abin da ake ciki. Muna kuma fata Allah sa a samu bakin wannan zare, a samu zaman lafiya. Until then, ina muku sallama na musulunci, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.